Ya gina kaza daga dukiyansa. A'a, ya je ya gina borehole a unguwansu, ya yi waƙafi. Ya je ya tona rijiya a unguwansu ta waƙafi. Ya yi masallaci a unguwansu na waƙafi. Ya gina makarantar islamiyya ta waƙafi. Ya je ya gina makeken plaza mai shaguna guda 30, ya ajiye su waƙafi. Kuɗin ana ɗauka ana biyan kuɗin makarantar yara 'yan firamare da ba su da iyaye, iyayensu sun mutu, marayu ne, dan kaza. Ya yi kaza. Kaga qad mata qaumun. Ya rubuta littafi sunansa Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ko ba haka ba? Daga Ramadana ta fito sai dai ka je ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum.
Ko dai Sultan Bello za mu
La yadurrukum man dhalla idha hatadaytum. Sai ka ji, ko ba haka ba? Sai a ci gaba da samun lada. Qad mata qaumun Ko ka ji kawai a Ramadana kana buɗe rediyo sai ka ji alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين.
kuma matat.
Bayan haka ‘yan uwa, ko ba haka ba?
Assalamu alaikum.
Kaga qad mata qaumun wa ma matat makarimuhum, amma wa asha qaumun wa hum fin nasi.
wa hum fin nasi
Akwai mutanen da kuma kana nan suna raye, amma gawa ce mai tafiya, bai amfani kowa ba. Sai wani mai hikiman kuma sai shi ma ya ce, kai da kake sauraro na, ya ce kada ka kuskura, ya ce ka daure kai ka zama mutumin da ya ce wa kun rajulan in atau ba'dahu yaquluna marra wa hadha al-athar. Kai ƙoƙari ka zama mutumin da idan ka mutu ka tafi, wasu suka zo bayanka za su ce eh, an taɓa yin wani a wurin nan, ga kuma abin da In tenuwarka ta ƙare.
idan tenuwarka ta ƙare. Ta duniya.
Idan aka hura ma wutar ɗin ƙarshe. Eh, mala'ikan abun nan, wancan mala'ikan da Bahaushe yake kira Azra'ilun nan, ya kawo ma ziyara ita. To sai ka ji kana cikin kabari, amma kuma mutane suna ta san Allah san barka. Ai shi yasa malam mawaƙin Hausa ma bai bar mu ba. Malam Aliyu Sani Aliyu Dando yake cewa in har Allah ya hore ma, Taimaki al'umma su ji daɗi.
taimaki al'umma. Inda ranka.
Inda ranka su ce ka kyauta, in ma ba ka a ce ka kyauta. Sai ce kowai yi taimako, talla yana taimakon shahar bayansa. Mu koma ma Malam Abubakar Ladan. Ko ba haka ba? Eh, ya ce lallai ne ko menene ma yake cewa?
Ka zurfafa hannunka
lallai ne zurfafa hannunka a cikin ramin aljihunka, ka fitar da kuɗi kuma mai tsoka, maƙudai don aikin talaka. In kai wannan ba maikinka, amma in ka zo yi, in ji ɗan waƙafi, ka yi shi yadda kuma za a daɗe ana mora. Kamar yadda sahabi Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Kun san fa Sayyidina Uthman, kuma sa addu'a, ba wanda na ji ya ce radiyallahu anhu. Wato Sayyidina Uthman yana burge ni wallahi. Ka san da aka koma Madina, aka yi hijira, an zo sabon gari, an cika garin, ana buƙatar amenities, akwai buƙatu. Sai ya zama ka san ruwa wajen musulmi, a sha, a yi tsarki, a yi alwala, a yi abinci, bayan an mintuna kaɗan a sake buƙata. Sai ya zama kuma rijiyar da take ba da ruwa a Madina ita ce rijiyar da ake cewa Bi'ir Ruma, wacce ta wani Bayahude ne mara kirki. Da ya gane musulmi na da buƙatar ruwa, sai ya nemi uzura musu, ashaddan nasi adawatan ko. Sai ya sa ƙa'ida na farko, rationing yake kaɗan kaɗan yake. In kana son drum ɗaya, in kana son bokiti ɗaya, sai a baka 1 over 3 na bokiti. Kuma sai ya sa kuɗi mai tsada ga
monopoly.
Saboda yana da monopoly. Wato da aka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya koya mana formulan yadda musulmi za su yi, cewa duk inda suke da ƙalubalen tattalin arziki su zauna su canza shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar, ya ce waye zai saye wannan rijiyar ya yalwata wa musulmi da ita, sakamakonsa kawai direct entry zuwa aljanna, DE malam na aljanna. Sayyidina Usman yana ji, ya zo ya ce, ya je samu mutumin, ya ce nawa ne? Mutumin ya ce, ya faɗi kuɗi mai tsada, ya ce kuma malam ba sai da ita zan yi duka ba, rabi zan sayar. Kai ka taɓa jin a sai da rabin rijiya?
Ya ce rabi zan sayar. Ya ce nawa ne kuɗin? Ya faɗa. Wai rabin shine yau kai ne da right in ownership, gobe ni, yau kai, gobe ni. Yana yin haka sai na Usman ya zo ya ce jama'a, ku je ku rana ta, ku je ku ɗiba, wa man taraka baki siddan fa huwa jahilun, ko a hadisin Malam Bahaushe ko eh, ya ce ku je ku ɗiba bulus bagas araha bati maho, ba sai kun biya ba, kyauta. Shikenan sai ya zama ranar Sayyidina Usman sai kowa ya zo sai ya ɗibi na kwana 2. To ba su da fiƙihu ne, sai su tara na kwana 2. Sai mutumin nan ya zo ya zauna yana ya buɗe lalitansa yana jiran kuɗi, sai ya ji suna wani mawaƙi wai Musa menene Hassan Wayam, sai ga wurin wayan ba kowa, aljihu babu mai saya. To kawai malam sai ya zo sai lallaɓo ya samu sai na sai ce ka sai rabi.
Rabin ma shi kenan.
Sai na wasu ya ce ai dama shi nake jira. Malam ya ce faɗi, ya faɗi kuɗi mai tsada. Sai na wasu ya ce in ba za ka yawo, ya ce a'a, kai ka san me nake saya ne, aljanna nake saya. Ya lissafa kuɗinsa cash, ofe ɗin sai karɓa ko na wancan zamanin, ya harba masa su kawai malam, Moniepoint ya tura masa su ya karɓa. Malam yana zuwa sai ce na ajiye ta ta zama waƙafi, abin da yake sadaka jariya mai ɗorewa, bayan Allah su ɗiba. To a gefenta akwai ɗan sauran fili hakan nan, aka ɗan dasa bishiyoyi na dabino. Dama akwai ɗan ɗaya biyu ya sai da ita da abin da ta mallaka. Bayan kwana ɗaya, bayan shekara ɗaya, dabinon nan suka yi albarka malam, ruwan nan ya yi albarka, ya faɗaɗa, wuri ya zama ƙatuwar gona, lambu ma keke. Malam, in taƙaita maka labari, tun daga shekara ta 2 bayan hijira ya yi wannan abu ko wani abu makamancin wannan. Amma sai gashi shekara wajen 1000 da wani abu ta zama babban abu. Shugabannin musulmi lokacin ƙarƙashin Ottoman Empire suka zo aka sake mata fasali, ya zama bata ruwan yayi zurfin da ba za a yi. Aka zo aka yi har dai aka kai lokacin da lokacin daular Saudiya, gwamnatin Saudiya, aka je aka yi amfani da injina ana fito da ruwan, ana pumping dan ya ci gaba da samun ladansa. Dabino suka haɓaka, aka sayar, aka juya, aka ga ba a buƙatar ruwan ma. Ƙarshe dai yanzu in ka je Madina, ka je kai kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka ga makeken hotel.
Ba fa ɗaya ba ne, hotels da sa S.
Da tare da Jam'an.
akwai su a cikin gari.
To zaka gansu hotels malam, suna kawo kuɗi, daloli, a riyaloli.
Riyal.
Eh, waɗanda ake ayyukan alkhairi. An buɗe akawun da sunan Sayyidina Usman, shekaransa 1400 a cikin kabari yana karɓan alert, kuma ga akawun ɗinsa a karama kallahu. Ashe da cikin kabari ma zai iya yin akawun ɗin duniya kafin na lahiran, kuma dama yana can yana ta bayarwa. To Sayyidina Usman yayi wannan. Malam, in kai waƙafi, in Allah ya masa albarka fa abin da zaka samu kenan. Kuma na san kai ma akwai misalin da zaka yi ba.
To ai bayan wannan waƙafin sai waƙafi ya ci gaba da bunƙasa. Bayan an yi yaƙin Khaibar, bayan an dawo daga Gazwatul Ahzab, aka wuce aka tafi Gazwatul Khaibar, aka samo ganima. Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya samu ganimar wata gona, wata lambu haka, wani lambu haka. Sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, wace shawara zaka bani? Kaga investment din lahira yake so yi ba na duniya ba. Sai ya tafi wajen wanda ya fi sanin wannan investment din, wace shawara zaka bani? Kamar yadda Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma ɗansa ya rawaito a hadisin Imam Bukhari da Muslim. Sai ya ce masa wace shawara zaka bani? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi formular yadda za a yi kuma wani nau'in na waƙafi. Wannan waƙafin da ya ana ce masa direct waƙafi shine irin waƙafin Sayyidina Uthman bin Affan. A yadda ya fara, ya fara a matsayin a ɗebo ruwa a sha. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi shawarar wani waƙafin shi kuma wanda yake productive, shi kuma na investment ne, ma'ana in aka noma abin da aka cire na amfani daga cikinta, to sai a ba da ita ga mabukata, 'yan uwa matafiya, da kuma ka'idar waƙafin a wannan hadisin duk aka faɗa, ba a siyarwa, ba a gado, sannan kuma ba a da ba da ita kyauta. To sai ya zama daga nan ya ci gaba, aka samu waƙafin Abu Talha, shi ma yana da gonarsa Bairuha'u. Ka san su sahabbai idan aka saukar da aya ba irin mu ba ne yawan karatu, su sai sun yi aiki. Allah subhanahu wataala ya saukar da aya nan bakin boda, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna.
Bakin bodan izu.
Kan babu abin da za ka kai, ba za ka iya kai matsayi na nagarta ba har sai ka bayar da abin da ka fi so. To shi practically ya tafi ya ce, ya Rasulullahi, wannan Bairuha'u din ita na fi so, ga ta na ba da ita fi sabilillahi, me za a ban shawara da yi da ita, me za a umarce ni?
Kuma ka san saboda tsadar ta fa, Annabi ma sallallahu alaihi wasallam yakan je ya shiga ya zauna, tana da daɗi da ruwa mai daɗi, ya ɗan ci 'ya'yan dibino malam da 'ya'yan marmari.
Ƙwarai ma kuwa. To amma gaba ɗaya ba da ita don ta zamar masa lahira savings account ɗin shi. Sai ya zama tun daga nan sahabbai kusan kowa, kamar yadda Jabir bin Abdullahi yake faɗa, da wahala, radiyallahu anhu, da wahala ka samu wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda bai yi waƙafi ba, wanda yake da damar yin waƙafi bai yi ba. Yanzu nan so nawa suke da waƙafi? Na san dai mutanen unguwa a dunkule, kamar yadda Imam yake faɗa labari yanzu cewa mutanen unguwa sun haɗu suna gida wasu gidaje guda biyu ne ko uku? Guda biyu wanda ake so a sanya su waƙafi ga masallacin nan. Idan an kammala su, za a sanya 'yan haya, abinda aka karɓa na kuɗi ya zama da shi za a yi hidimar masallaci. Allah ya saka musu da alkhairi. Amma wannan ba zai isa ba shi kaɗai, ya zama kullum a cikin waƙafi kake.
Kafin ka zo wannan, da aka ce an kira Sayyidina Uthman, an kira Sayyidina Umar, an kira Sayyidina Abu Talha, ka kawo maganan Jabir cewa ma duka sun yi.
Kowa ya yi.
Inda an ruwaito, ai kaga a cikin Al-Mughni, Ibn Qudama ya kawo list ɗin waƙafofi. Ko haƙuri in Hausar ta yi, ya faɗi na Sayyidina Abubakar wanda ya yi waƙafin zurri waɗansa, ya faɗi na Sayyidina Umar, banda wannan ya faɗi na Usman, ya faɗi na Ali, ya faɗi na Khalid, ya faɗi na, sai da ya lissafo kai ƙarshe dai ya lissafo su, shi ne ya kawo maganar Jabir ɗin.
Zan samu. Ummahatul.
To amma mun manta ba, Bahaushe zai ce akwai shi kuma shugaban gayyan. Ka san za a faɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka kiyaye shugaban gayyan, shugaban tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato abin da zai burge ka dangane da waƙafi shine ita suna ba ta kasu kashi uku ba? Akwai ƙauliya, akwai fi'iliya, Akwai taqririya.
akwai taqririya.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gina tsarin waƙafi, sai da ya gina ta wannan hanyoyi guda ukun gaba ɗaya. Na farko dai ga hadisai nashi da yayi magana akan waƙafi. Ga wancan hadisin sadaka jariya ko abubuwan da mutum ya mutu za su kawo masa lada, ga wasu da yawa.
Abu
Kaga akwai dai magana akan waƙafi da yawa. Na biyu akwai fi'iliya, na uku takaririya. Duk wancan ai ya zo ya tambaya, an yi takaririya ne, wani yayi ya kalla ya yi masa addu'a. To amma fi'iliyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma wasu daga cikin marubuta irin su Dr. Mustapha Sibai mai littafin Min Rawa'i Hadaratina, wanda aka fassara shi Some Glittering Aspects of the Islamic Civilization, yake magana, yake cewa wasu suna ganin wannan shine waƙafi na farko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai tabbas shi ya fara yin waƙafi, domin shi yayi waƙafin masallaci, ko ba haka ba, da wuri wa masallacin Quba, ya zo kuma wa masallaci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi waƙafi ne na addini. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yayi wani nau'in na waƙafin kuma a aikace. Wato lokacin da aka dawo Madina, still akwai yarjejeniya da aka yi na musulmi da sauran mutanen da suke zaune Yahudawa, cewa za a zauna lafiya. Kuma duk lokacin da wasu suka kawo mana hari mu musulmi, ku Yahudawa za ku ɗebo makaman ku su shiga sahunmu a matsayin sojojin kare mu akan makiya da suka kawo mana hari daga waje. Mu kuma in an kawo muku, mu ma za mu shiga sahunku mu kare ku. Kwatsam sai ga yaƙin Uhudu ya zo. Yaƙin Uhudu ya zo, sai kawai aka zo, kaga an kawo musulmi ne hari ke. Sai aka tuna musu, to ga labari fa. Ɗaya daga cikin Yahudawa, Mukhairik, dattijo, sai ce to ga alƙawarin da muke da shi. Sai je samu mutanensa, ya ce to ga alƙawarin da muka yi, mu je mu yi yaƙi mu kare ƴan uwan abokanan zaman mu na ƙasa. Suka ce kai, mu ba ma yaƙi ran Asabar. Ka ji su ba ko ba sa yaƙi ran Asabar? Ya ce da muka zo rubuta yarjejeniya mun ce ran Lahadi ko ran Litinin ne, ai ba mu yi ba, kawai ku zo mu je. Suka ce sam. Bawan Allah nan shi ya fito shi kaɗai, ya ce ba zai yi rashin dattaku ba. Ya ce kaga laisu sawa ake nan ko? Ya ce ba zai rashin dattaku ba. To yana da wasu lambuna ko gonakai guda bakwai masu lafiya. Sai zai samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce waɗannan, kamar ka ce ga kiɗin su, ga takardun su na ownership ko na kaza, C of O da C wane ne ɗin kunnan na ku da lauyoyi. Ya ce ga sunan riƙe, zan shiga sahun ku in je ni in yi yaƙi, in an kashe ni in ma yayi dai na sun zama naka.
Kuma ba cewa shi ba maganarsa da gwamnati kai ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya kashe makiyan musulunci da yawa, a ƙarshe shi ma aka kashe shi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana dawowa an nitso ya duba waɗannan dukiyar malam. Dan ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koya mana waye kai, waye kamar ka, waye san asali ya naka, waye samu irin rabanka, tunda Allah ya yabe ka duka wanda yake kama ya sallallahu alaihi wasallam. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya ɗauke su gaba ɗaya sai ya ajiye su, ya ce waqafi ne fi sabilillah. To abinda zai baka sha'awa.